Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A kwanakin nan dai labarin wani malami da ke da'awar cewar aljanu ne suka raine shi tun yana ƙarami har suka aura masa ‘yarsa aljana shine ke cashe a shafukan sada zumunta. Sai dai fa masana a fannin aljanu sun ce zancen wancan malami zugi ta mallace tsantsa, domin hanyar jirgi daban ta mota kuma daban.
Zancen aljani ya ɗauki mutum yana jariri, ya je ya shayar da shi, ya rene shi, sannan ya dawo da shi wajen uwarsa, wannan ƙarya ce mai lasisi.
Dan hizbar nan da aka kama shi da matar aure a cikin otal, daga bisani kuma hizba ta kore shi, ya bayyana cewar tsiyan nasara sai za shi gida, don haka tun da yanzu an zo shi kuma zai fasa kwai tare da zunguro sama da kara. Za mu kawo muku labarin wata mata 'yar baiwa wacce yanzu nan duniya babu wanda zai iya gaya mata haihuwa, don kwa ita tara ta yi a lokaci ɗaya. Muna ɗauke da wasiƙar mu ta kai tun da dai yau ne Laraba, wacce kuma Bahaushe ke. Salamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. Da fatan dai ana dagewa wajen ruɓanya ibadu don neman dacewa da waɗannan kwanaki na goman ƙarshe, waɗanda a cikinsu ne ake yin gamdakatar da daren Lailatul Qadari. Allah ya datar da mu, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa mu cikin waɗanda ake ‘yantawa a wannan wata. Malamai ne na ci gaba da yin bayanin yadda wannan dare na Lailatul Qadar yake. To Allah ya sa mu dace. To daga neman albarkar daren Lailatul Qadar kuma sai neman lahira ta hanyar yin amfani da duniya. Inda za mu leƙa kan batun jirgin nan na Abdulsamadu Isiyaka Rabiu, wato jirgin tallafin kayan abinci, wanda a yau ya sauka a ƙaramar hukumar Fagge, aka kuma kutsa cikin unguwannin Fage A da B da C da D, aka ajiye kayan abinci gida-gida, samfarin shinkafa, gero, taliya da mai. Har ma waɗanda suka ci gajiyar wannan abin alkhairi a Fage suke ci gaba da yin addu'a ga wannan bawan Allah Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu.
Ni ne Sunusi Musa Fagedi, an kama mana tallabi mun karɓa, Allah ya saka da alheri. Na ji daɗi, na ji daɗi, Allah ya saka yadda ji yadda ni daɗi, Allah ji yadda shi daɗi a aljannarsa.
Suna na Hajiya Hauwa. Wannan yaro dan gidan Isiyaka Rabi ya ka mana tallafi, Ubangiji Allah ji kan babansa.
To bisa al'ada dai kamar yadda aka saba da yammaci kuwa jirgin ya kai dafaffiyar shinkafa da kaza masallaci da asibiti. Har ma marasa lafiya da waɗanda suka ci gajiyar wannan abinci na buɗe baki a masallaci suka yi addu'a da fatan Allah ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya mai da ƙoƙo masaki.
Musbahu Sani, a gaskiya ina jin daɗin wannan abincin saboda yana taimaka mana sosai fiye da yadda ba a zato. Ga dabino, ga kunu, yau a kawo mana mai nama, gobe a kawo mana mai kaza, ai ba ƙaramin daɗi muke ji ba. Shi kansa feshen ɗin har tambaya yake an kawo, in ce mai an kawo, gashi ya ci ya rage mun ko ni na ci na rage mai. Wallahi muna jin daɗin sa.
To madalla. Yanzu haka dai labarin wani malami da ke cewar aljana ce ta shayar da shi ya gama gari, wanda ke ci gaba da jawo martani daga jama'a. Wannan mutum mai suna Malam Ahmad Ali mai alƙalma ƙofar na isa ya bayyana cewar tun yana ƙanƙani mahaifiyarsa ta faɗa da shi cikin rijiya, kuma daga rijiyar ne aka neme shi ƙaurawan ba ya rasa. Ashe ashe zuri'ar Ifrit min aljinni ne suka ɗauke shi kuma suka ci gaba da shayar da shi nono har ya girma. Bayan ya girman nema sarkin aljanu Suleimanu ya haɗa shi da ɗiyarsa Yaƙutu wacce aka fi sani da Ummu Sibyan, aka ɗaura musu aure. Wannan malami bai gushe ba ya ci gaba da cewar yanzu haka matarsa ta aure ta san cewa tana da kishiya aljana, kuma ya raba musu kwana gwargwadon iko, kowace girkinta daban. Malamin dai ya yi ta maganganu har ta kai ya ce zai baje kolin abincin matarsa aljana idan kwananta ya zagayo, alabashi duk mai musu sai gani. Ga ma kaɗan daga cikin hirarsu da wakilinmu Usman na Gudu.
Ni na auri aljana sunanta Ummu Sibiyan, kuma bayan sunanta Ummu Sibiyan mun zauna da ita zaman shekara 9, sannan mun haifi 'ya'ya guda biyu, guda huɗu. Akwai Aminatu, akwai Azara'u, akwai kuma ɓangaren Abdullatifu, akwai Abdulganiyu. Rabi mutane, rabi aljanu, sannan kuma uku suna wajen ita aljanar, ni kuma ina riƙe da ɗaya, na kai wa kakanni na a ƙoƙi lungun bare bare.
To ita wani aljana shin wani abu budurwa ka aure ta ko kuma a bazawara?
Eh to ni a bazawara na aure ta, saboda dalili ita aljana ta kan samu kamar shekara 100 a raye kafin ta zama matar aure. To kuma ni na same ta ma akalla matan nan ta fi shekara 500 sannan na aure ta.
Allah ya ƙara sutura na gigun gagun kai na ma ɗishin na aljana Ummu Subiyanu. An kirawo baƙi sun zo, ga mu mun iso, Allah ya kawo mu, Allah ya ƙara sutura.
Wannan shine kirarin da ake yi wa wannan malami mai aljanu.
Da zarar ya fito domin ganin mutane da suka yi tururuwa zuwa gidansa. To amma masana fannin harkokin aljanu da malamai masu wa'azi sun bayyana cewar waɗannan kalamai na malaman tsantsar zuƙi ta mallace domin sun wuce labarin ƙanzan kurege. Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible babban masani ne akan harkar aljanu da ƙwanƙwamai kuma masanin addinin musulunci, gashi kuma kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano, ya ce ai babu abin da zai haɗa aljani da mutum har ma a ƙulla aure, 'yan dabaru ne kawai da harƙalla irin ta wasu malaman domin dai kawai a cimma wata manufa ta daban.
Zancen aljani ya ɗauki mutum yana jariri, ya je ya shayar da shi, ya rene shi, sannan ya dawo da shi wajen uwarsa, wannan ƙarya ce mai lasisi. Sana ilimin sanin aljani, aljani abincinsa ba abin mutane ba ne, har da zai ce ya raba musu girki, ya san abin da take ci zai je kai mata. Aljani fa wato iska ce, wani abu ne na wuta, kamar hayaki ne, ba mutum ne da yake da jiki ba. Sannan abu na gaba, ba a iya saduwa ta aure tsakanin wani jinsi da wani jinsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na zo zan yi sallah sai shaidan ya zo, aljani ya zo gabana, sai ne nufin in kama shi in ɗaure shi don kowa i gan shi, sai na tuna addu'ar ɗan uwa na Annabi Suleimanu, ya ce Allah, yadda ka bani tasiri akan aljani, ina roƙonka mulkin nan da ka bani kar ka ƙara ba wani irinsa daga nan zuwa ranar alkiyama. Shi yasa ban yi ba. Dan haka ba wanda yake da tasiri da aljani sai wanda Allah ya sarewa, shine Annabi Sulaimanu. Mutane mun rabu da bori shekara da shekaru, suna nema su dawo mana da bori.
Har yau da wakilinmu Usman na Gudu ya tattauna da kishiyar aljana matar malam, wacce ta ce ta san tana da kishiya aljana suna ma haɗuwa, amma fa sun yi zaman su lami lafiya tunda dai bikin magaji baya hana na magajiya.
Farko dai lokacin ina budurwa an sha faɗa man yana da mata aljana. Na ce to ni ba ruwana. Sati ɗaya da yin bikin sai ta kawo mana ziyara ita Ummu Sufyan ɗin.
Ita aljannar?
Ƙwarai ma kuwa.
Shin akwai wani goron da ta to miki da shi na goron arziki ko kuma?
Sosai ma, sosai ma. Tana duk zuwan da za ta yi min tana kawo min dibino ko kuma kwa.
Inda ran To madalla.
80.
Yanzu kuwa sai labarin jami'in nan na hukumar Hizba Malam Sani Nasiru Uba da ake wa laƙabi da Rimo, wanda Hizba ta fitar da sanarwar cewar ta sallame shi daga bakin aiki biyo bayan karɓar sakamakon kwamitin ladattarwa da aka kafa masa bayan samunsa da wata mata aure a ɗakin otal a Sabon Gari. Duk da cewar tun wancan lokaci Rimo bai musanta cewar an same su da yarinyar ba fa, amma ya yi bayani domin ya ce 'yar ɗan uwansa ce aka kama mata ɗaki don a wane mijinta da yake gallaza mata. A wancan lokaci dai 'yan sanda sun tafi da Rimo domin bincike kan dalilin samunsa da ajanabiya cikin kawwamamman wuri. Amma can baya kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wanke Rimo, yana mai cewar saɓani kawai aka samu tsakanin matar da mijinta. Kuma shi Rimo ƙoƙarin sasanci kawai ya shiga, amma babu wancan zance da aka yi.
Wannan ɗan hizba fa da ya ɗauki wannan yarinya shine fa yake riƙe da ita, kuma bai ɗauke ta ne fa da wata manufa ta daban ba. Mijinta yana kuntata mata take neman fita bariki, wanda shi kuma shine ya taimaka ba na ganin cewa bata shiga wannan hali ba.
To amma mijin wannan mata ya ce ko kusa ko alama kalaman PPRO ba su yi kusa da gaskiya ba, domin babu wani sulhu da aka yi, don shi yanzu ma yana da wasu maganganu da yake jiran lokaci ya fitar da su.
Gaskiya ba haka ba ne ba. Saboda tun da aka yi auren waya take da samari a gidan, kuma sai na dawo na tadda ma ta fita. Zancen cizgunawa da wani abu a gida ba shi ba ne ba. In na aje kuɗi ta sace, na dawo in tadda ba ta nan, duk ta kulle, in da in tadda ta kulle gida ma ta fita. To daga baya kuma sai na ji gashi can 'yan sanda sun kamo shi da ita a hotel da daddare.
Sai dai fa a iya cewar akwai sauran na akaba, domin Rimo ya ce akwai lam'a a tsarin da aka baka kore shi. Amma a saurari wani kwai da zai fasa, wanda da zarar ya fasa shi za a gane bambanci tsakanin kaulasan da munjaye.
Shi kwamitin da laftarwa ban je gaban sa ba, to ya zai laftar da ni? Disciplinary committee ne iban takarda cewar baya buƙatar aiki na a hukumar Hizba. Idan kuma kwamiti ne da aka kafa na hukumar Hizba akan abin da aka ce ya same ni da ni da yata da wani aboki na, shi kuma kwamitin kwana 3 aka bashi, yayi yau wata 3 da yin rahotonsa, ya ba da rahotonsa ga management. Domin kwamitin ni abin da ya gaya mun cewar bai same ni da laifi ba, ni mutum ne mai makiya a gidan Hizba, saboda haka akwai wani abu da ya biyo baya, amma ni ba zan tona masa asiri ba wallahi. Amma a sani wannan abin da aka yi min, ko wannan takarda ake faɗa, ko wannan labarin da aka da shi sabo, to wani abu ne ya faru a hukumar Hizba, amma in ta kama an faɗa zan sanar da duniya abin da ya faru.
To Allah ya kyauta, ga alama dai ba a rabu da bukar bawai an haifa habu. Yayin da Hizba ta kori jami'in tashi kuma ya tsalle ya ce tsiyan nasara sai za shi gida. Can kuwa daga unguwar Ƙofar Mazugal Ƙungiyar iyayen yara da malaman makarantar firamare na makarantar Farfesa Ibrahim Yaro Yahaya ne da aka fi sani da Masaka suka yi kukan kura tare da korar wasu 'yan karta da suka daɗe suna raba reza da jibgar bajau a harabar makarantar. Ƙungiyar ta ce matakin ya zama wajibi la'akari da yadda suka ce ɗalibai sun fara fahimtar turancin 'yan karta. Wasu ma sai kaji suna ambatan yashi da dusa ko kaji ana sarkin caka ko nazi da sauransu. Da haka suka fitar da takarda wacce ciki suka ce daga yau sai hazar yau sun hana yin tiya ko reza ko 'yar kwas a harabar wannan makaranta. Kuma suka ce banda shan zamalo ko kuma 'yarmu a kusa da makarantar. Wannan takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar SBMC Alhaji Ahmad Adam da na ƙungiyar PTA Alhaji Hallin Rabi Shitu da Shaidu Masta Malam Ismaila Garba ta bayyana cewa wannan mataki ya fara aiki nan take. Kafin mu ga wasikar mu ta kaico, muna ƙara jaddada addu'a da neman bayan Allah masu sauraro su ci gaba da yin addu'a kan Allah ya ji kan Alhaji Abubakar Saba Tahir, tsohon alƙalin alƙalai na jihar Jigawa, wanda ya rasu a ranar 3 ga watan Maris da ya gabata. Wannan bawan Allah dai kamar yadda muka yi ta faɗa, babban mutum ne wanda yake yawan kawo taimako akai-akai domin tallafawa marasa lafiya a wannan gida ta hannun Inda Ranka. Wannan bawan Allah dattijo yakan zo ne da kansa daga lokaci zuwa lokaci ya kawo wannan taimako wanda ya shafi kayan abinci, kuɗi na marasa lafiya da ma kayan sawa ga mabukata. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin waɗannan gwalagwalan kwanaki na goman ƙarshe ya jaddada rahama gare shi, ya gafarta masa, ya sa kuma abin alkhairi da ya yi Allah ya nuna masa su a kabarinsa. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata ƙanƙanuwar yarinya wacce bata wuce wata 20 a duniya ba. Wannan ƙanƙaniyar yarinya ta gamu da lalura ne inda aka ajiye kumfan las a gida ta kuma ɗauka ta kwankwaɗa. Yanzu haka likitoci sun ce maƙogwaranta ya ƙone, sai an yi mata aiki, amma sai an fara mata aiki a cikinta wanda shi ma ya samu matsala kafin a zo a yi na maƙogwaro. Yanzu haka an yi mata wannan aiki na ciki kuma ana buƙatar naira 120,000. Don haka danginta suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi wacce za ta kawo mana wasiƙar ta takaicu.
Wasiƙar mu ta kaito a wannan makon ci gaban wasiƙar makon da ya gabata ne. Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda wannan matar take ba mu labarin cewa mijinta har gida ya sai mata, ya kuma biya musu umara ita da shi da yaranta. Duk a ƙoƙarinsa na ganin ya shawo kanta ta bar shi ya ƙara aure. Ta ƙara da cewa muna dawowa ya sanar da ni cewa zai yi tafiya, ban kawo komai a raina ba, muka yi sallama, ashe ya tafi gidan amaryarsa. Sai bayan sati guda da tafiyarsa labarin ƙarin aurensa ya zo min, hankalina ya tashi matuƙa, ba irin tijarar da ban yi masa ba. Na ga dai hakan ba za ta kai min ba, inda na rinka yi wa malamaina da bokaye barin kuɗi. Ai kuwa amaryan nan bata cika wata guda ba, auren ya ƙare, ya danƙara mata saki. Tun daga wannan ranar bai ƙare min zancen ƙarin aure ba. Muka ci gaba da rayuwar mu cikin kwanciyar hankali, har na ƙara haifar yara uku akan hudun da nake da su. Muna cikin wannan yanayi ne, mijina ya fara wata matsananciyar rashin lafiyar da muka rasa kanta. Masu sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan wasiƙa mai cike da dana.
Ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Abdulrahman Hamisu na Madina da ya sada da ku, sai kuma Zinnira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi. Bashir Sharfaɗi shi ne ya jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bis salam.